An ɗaure mai ido, an sa mai wanka, haka nake rarrafa je ya samu.
Ga irin wanda za ku kama su Ɓaleri, mu muku addu'a, sai ku dinga kama wanda mutuncin ku zai zube.
Duk malamin da ya ce kar ku yi zanga-zanga, in yana kan mambari ku harbo shi akan mambarin.
Yadda wani Kirista ya taimaki uwar Rarara a hannun 'yan bindiga. TikTok ta rikice bayan kama Abu Salma. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine mahaifiyar Rarara ta bayyana yadda wani Kirista ya taimaki rayuwarta a lokacin da 'yan bindiga suka ƙwamushe ta. Lalle mahaifiyar Rarara ta ga duniya, domin kuwa wasu ɓata gari sun yi awon gaba da ita a watan da ya gabata, inda aka shiga ruɗani a arewacin Najeriya. To bayan nan kuma Allah ya ba da nasarar dawowarta cikin ƙoshin lafiya. To a dawowar nata ne wani faifan hira da suka gudanar da ita da ɗan nata Rarara. A wannan bidiyo shine ta bayyana godiyanta ga wannan Kirista mai suna Bala Timoti. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alaikum. Bala Kirista ne yana ɗaure, amma zai ɗebo min ruwa in yi sallah. An ɗaure mai ido, an sa mai wanka, haka nake rarrafa je ya samu min ruwa. Tunda ya ga hankali na ya tashi, ina na gode, na gode ma Allah. Yanzu Bala, bari na za ka yi gidan nan. Ai ko na shiga uku Bala, ni kaɗai za ka bari a cikin wurin nan. To na fa gode, na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya sa an sauka lahiya.
To amin. Mama tana magana akan Bala Timoti.
Wallahi.
Wanda ake kiran shi da Timoti. Ya ce sunan shi Bala amma ana ce masa Timoti. Ana godiya ga Bala, ga iyayen shi akan taimakon da Bala ya ma mama a gurin da suka zauna. Saboda na faɗa daman an kai shi, an sallame shi, saura washe gari zai fita aka kawo mama. Da ya ga hankalinta ya tashi tana kuka, ya zauna ya ci gaba da kula da ita sai da ya sati 2 da kwana 4. To ran da za su fito sai suka fito tare. Sai suka fito tare da mama.
Ya ce Allah ya da mama tare za mu fito, tare za mu fito mama.
To shine mama take bayani, take godiya ga iyayen shi da kuma
Saboda Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah an ba maka zuri'a. Abin da kake ƙoƙarin, Ubangiji Allah ya ba da lada, Allah ya maka albarka. Ka fito daga ni da cikin wannan ƙunci, Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada, ko maƙiyina kada Allah ya kai shi wannan wuri. Bare mai sona. Allah ya maka albarka, Allah ya sa a gama lafiya.
Dawo mana da ɗan uwan mutumo, ga shi, ga mahaifiyarsa, ga babansa, ga yayyensa, ga kuma wayannan bayin Allah da suka kawo shi, wakilan Rarara daga Abuja ko? Su suka kawo shi zuwa gida, sun kawo shi lafiya, sun danƙa shi hannun mahaifinsu. Tumo, koma wajen babanka. Ga babansa nan, dad, gona ɗora hannunka a kansa. Ga babansa nan ya dafa hannunsa, ga mahaifiyarsa nan ita ma ta dafa hannunsa a jikinsa. Sun kawo shi lafiya kamar yadda ya ba su umarni, sun zo da shi gida lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mayar da su gida lafiya. Kuma ga shauran 'yan uwansa nan duk an zo da mashina, an tattaru ga baki ɗaya. Duk an zo wurin ana ta taya shi murna da dawowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya shi albarka, Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara masa buɗe a cikin harkokinsa. Allah ya tsare shi, ya ƙara tsare 'yan uwansa da dukkan al'umma gabaki ɗaya. Wannan abu da kuka yi, mu dai ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maida ku gida lafiya. Sannan zan ji bayani daga bakin mahaifinsa da kuma mamansa irin godiyar da za su yi masa wajen wannan abin da kuka yi kuma na jihadin taimako akan uzurin, ko ba haka ba?
Gaskiya Ubangiji Allah ba abin da za mu cewa. Da farko dai mun gode wa Ubangiji Allah inda i bayyana yaran nan. Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga wannan hatsarin abu.
Amin.
Ubangiji Allah ya kare.
Amin.
Shi kuma da i taimaka mana, muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya, mun gode masa sosai. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin. Mamansa kuma da ita ma wannan abu ya faru gare ta, mune mata addu'a, Allah ya bata lafiya, Allah ya kiyaye ta, ya tsare dukkan zuri'arta, Allah ya saka mata da alkhairi da irin ɗawainiyar da ta da ɗanmu, ɗan uwanmu, ƙaninmu, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya shi mata albarka, Allah ya daɗa mata albarka, Allah ya albarkaci zuri'arta gabaki ɗaya. Wannan maman ce ta gama bayani, ga babansa shi ma zai yi bayani. Wa alaikum assalam.
Ubangiji Allah, inda Allah ya kawo su lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Yayin da suka zo lafiya, ita ma can mama tamu, Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Mun gode.
Kuma nan gaba ki ɗaya duk mun taru muna miƙa godiya ga shi wannan mai gida namu da ibada wannan gudunmawa, ibada ƙoƙarin a zo a kawo ɗan uwanmu gida. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi a cikin harkokinsa, Allah ya tsare shi da tsarewar da iwa kowa na al'ummar Annabi. Dukkan wani abu da zai same shi na fitina, Allah ka tsare shi. Mu ma duk abin da zai same mu na fitina, Allah ka kare mu. Allah ka yi mana buɗi cikin harkokinmu. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Allah, dukkan wani azzalimi da yake da burin zaluntar wani, Allah ka bayyana shi, Allah ka tona mai asiri, Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka tsare mu, ka tsare zuciyoyinmu, Allah ka albarkace mu, ka albarkaci dukkan iyalanmu. Wannan mama kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya sa ta gama lafiya, Allah ya ƙara mata albarka.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu TikTok fa ta rincaɓe bayan kwamushe Abu Salma da aka yi. Abu Salma dai na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara tada alutar fita zanga-zanga, inda ya ce duk wani malami da ya yi tafsiri ko kuma ya yi ta'alim ko kuma ya yi huɗubar Juma'a ya ce kar a fita zanga-zanga, to a tunkuɗo shi daga kan mumbari. Bayan wannan furici da Abu Salma ya yi kuma, sai ya fito daga baya ya janye kalaminsa, kana ya ba da haƙuri kan wannan furici da ya yi. To duk da hakan da ya yi dai, hakan bai hana an kwamushe shi ba, inda sanda aka yi kwana 3 ba a san inda ya shiga ba, wanda bayan haka ne aka tabbatar da cewa an kama shi har an kai shi Abuja, kuma an dawo da shi, sannan kuma an yanke masa hukunci a kotu. To masu sauraro, ga nan da yadda rikicin ya barke a TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ga irin wanda za ku kama su ɓalere mu muku addu'a, sai ku dinga kama wanda mutuncin ku zai zube. Wannan ya kashe mutane, ya halaka mutane, ya mai da mata zaurawa, ya mai da yara marayu. In za ku dinga kama irinsu, wallahi jami'an tsaro tsakaninmu da ku sai dai mu dinga muku addu'a. Amma wannan bawan Allah su biliyon ne, ɗan ƙasa na gari, wanda ya yi magana da doka ta bashi dama a matsayin ɗan ƙasa ya fito ya yi magana, kuma a ce shi za a dinga kamawa. Haba da Allah, wannan abin kunya har yaushe? Muna kira ga iyayenmu jami'an tsaro, idan muka fita waje muka ji ana maganganun da ba su dace akan ku ba, wallahi bakin ciki muke ji. Kuma duk jami'in tsaro na kirki ya ji ana zagin mutum ko da su biliyon ne a Najeriya, ya fito waje ya ji ana zagin mu, wallahi bai ji daɗi ba. Saboda haka irin waɗannan 'yan ta'adda su za ku dinga kamawa, mu dinga muku addu'a, muna alfahari da ku a matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin ku na jami'an tsaron mu. Amma sai Abu Salma wanda bai ji ba bai gani ba, dan ya fito a matsayin sa dan gwagwarmaya mai neman 'yancin 'yan ƙasa, wanda idan ya samu wannan 'yancin ku kanku kuna cikin za su amfana, domin ku kanku jami'an tsaro fuskoki da dama ana tauye ku.
Duk malamin da ya ce kar ku yi zanga-zanga, in yana kan mambari ku harbo shi akan mambarin. In ka tsaya ka ƙare wa rigar jikinsa kallo, za ka tabbatar baya cikin wannan wahalar. Wani ne ya ce in na isa na maimaita abin da Abu Salma ya faɗa na ga me zai faru, na maimaita. Ai shi Abu Salma sai yanzu ɗauri ya zo kan shi. Ni kwa ɗauri ya zo kaina tun a lokacin da ni nake tunanin ni ban isa ɗauri ba ma. Aka ɗaure ni kuma aka nuna min Najeriya dokar ta masu kuɗi ce. Aka zalunce ni saboda ni 'yar talaka ce. Bayan an ɗaure ni an sake ni, aka zo kuma aka yi ƙoƙarin a tilasta min sai dai in ci abin da aka ɗaure ni daban, yanzu abin da ake ƙarata da ban a kai. Na ce ban yadda ba. Ƙiri-ƙiri wanda suka yi ƙarata suka daina zuwa kotu. Ni kuma duk wata, duk ƙarshen wata zan taka na je kotu. Ni yanzu ɗauri wallahi baya firgita ni, sai dai wani abin daban. An faɗa Najeriya ƙasar masu doka, ƙasar masu kuɗi ce. Mai kuɗi ne kawai yake da iko, yake da 'yanci. In ba a wannan midiya ba, ba ta inda talaka zai fito ya faɗi damuwarsa a saurare shi. In police station aka kai ka a wulaƙance kake, ba ka da kuɗi. In kotu aka kai ka a wulaƙance kake, alƙali kamar ana tunzura shi ya tura ka prison. Duk wanda aka riga aka kai shi prison an goge mai duk wata hadda a rayuwarsa. Kun san masifar da talaka yake ciki? Ba ku sani ba saboda ba kwa cikinta. Talaka zai kwana ya wuni bai ci ba bai sha ba, amma ya yi ƙoƙarin Ya fito ya zanga-zanga dan yana tunanin zai samu mafita. Kun fito kun yi ca a kai. Wanda zai ce zanga-zanga haramun ce daban, wanda zai zo ya ce ai daman ta'addanci suke so su yi duk da ba. Ai talaka ya daɗe da zama a cikin ta'addanci, don koyaushe shi ta'addanci ake aikata wa rayuwarsa. Ko don ku kuna cikin jin daɗi, kuna kwana a AC da iyalanku. Ku bar matasa su fito su yi zanga-zanga, Allah zai kare su. Allah shi yake kare bawansa, ba wani ƙato ba. Ba abin da kuka isa ku yi wanda Allah bai kaddara wa bawa ba. Mulkin zalunci a Najeriya yayi yawa, yayi yawa. Ba abin da shugabannin nan suke yi sai ɗumama kujera da cin hakkin talakawa. Sai an yi magana ku ringa bi ɗaya bayan ɗaya kuna kama talakawa. Da 'yan Boko Haram, 'yan bindiga kai, kidnappers, da su za ku fito ku yi ta taɓar za mu san cikakkun ku maza ne kuma cikakkun shugabanni muka zaɓa. Kama talaka da kuke daudu ce. An faɗa, kama talaka da kuke daudu ce. Ku zama cikakkun maza.
Barka da dawowa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa wani Kirista ya taimaki uwar Rarara a hannun 'yan bindiga yayin da aka kwamushe ta, wanda ita da bakinta ne ta faɗa a wani faifan bidiyo. Lalle wannan abu ya ba wa mutane mamaki. Lalle ya kamata Arewa a ci gaba da zama a cikin haɗin kai, ba bambancin addini ko na ƙabila. Kana kuma kun ji cewa TikTok ta rincaɓe bayan da aka kama Abu Salma, wanda a halin yanzu yana hannun hukuma, wanda ya jawo wannan rikici kenan a halin yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.